Gamdakatar da dacewa wajen azumta waɗannan kwanakan. Dan uwa, da akwai wani ɗan tambihi, ɗaya daga cikin malamai na da'awa na sunna a wannan ƙasa ta Hausa shine al-Imam al-Sheikh Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi. Jiya daren Juma'a Allah maɗaukin sarki ya mishi ya amshi ran shi. Allah ji kanshi, Allah rahamce shi, Allah sa kwanciya huta ce. Ɗan uwa, a sa shi cikin addu'a. Wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari wajen isar da da'awa da tabbatar da tauhidi da kira zuwa ga riko da addinin musulunci. Sama da shekara 20 yana da'awa, yana gwagwarmaya. An cutar da shi duk irin cutar da kake tunani, bawan Allah na an mishi akan dai da'awa. Kuma ba wai almajiri ba ne ba, ko a ce ba wai talaka ba ne ba, mutum ne mai kuɗi da dukiyar shi yake ciyar da da'awar shi. Duk masallatayen da ke ƙarƙashin shi sama da masallatai 10, makarantu, likitoci, duka makamanta haka, wannan da dukiyar shi. Yana faɗin a tarihin shi, yana mai kuɗi ya bar kasuwancin shi, ya jinginar da shi, ya shiga neman ilimi. To haka wannan mutumin babu abin da za mu iya yi mishi sai addu'a. Allah saka mishi da alkhairi, Allah ji kanshi, Allah rahamce shi, Allah sa kwanciya huta ce. Wanda malamai na da suke cewa tsakanin malami wanda ya tafiyar da rayuwar shi akan da'awa, inda za ka iya bambance shi da sauran mutane ranar jana'izar shi. Wanda kuma mafi yawan malaman suna za ga in jana'izar su ta zo sai kaga sun wuce iyaka. Malaman addini, malaman koyarwa, za ga jana'izar su, za ga adadi mutane aru aru sun ta'alatta. Wannan ya isa komai shine alama ce ta husnul khatima. Na ko wani ba Allah a sanya shi addu'a, Allah ya ji kanshi, Allah rahamce shi, Allah sa kwanciya huta ce. Da dukkanin malaman da suka rasu wanda suka tayyar da da'awarsu, a tayyar da rayuwarsu akan da'awa ta sunnan manzon sama, akan da'awa da koyar da addinin musulunci, da koyar da riko da tauhidi, da koyar da riko na aqida. Malaman wanda suka yi saura, Allah saka musu da alkhairi, Allah tabbatar da daga.